Yayin wani taro na musamman kenan a yau wanda za a iya cewa ƙasar Algeria ta goyi bayan sojojin juyin mulkin ƙasar Nijar. Hakan dai na zuwa ne a daidai gabar da ƙasashen duniya da dama ke yi wa Nijar ɗin matsin lamba dangane da saukar su ko kuma tilasta musu sauka daga kan wannan mukami nasu wanda suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar ta Algeria tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka shiga wato jerin ƙasashen da ke goya ma Nijar baya, musamman ma ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Gini. Ƙasar Algeria dai a kwana-kwanan nan ta yi ma ƙasar ta Nijar wani kaɓakin arziki wanda za a iya cewa Faransa ta so yin amfani da sararin samaniyar ƙasar Algeria domin dai afka ma ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma hakan wato haƙar Faransan bai cimma ruwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da haka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma yadda ake ciki a ƙasar Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa an yi tattaunawa da kuma ganawa sirri tsakanin Firaministan ƙasar Nijar ɗin da kuma shugaba Tiani. Wannan dai za a iya cewa shine kusan karan farko da wato ƙasar ta Algeria ta fito fili inda ta tattauna da wato shugabannin ƙasar ta Nijar, babban kwamandan sojin ƙasar ta Nijar Janar Tiani da kuma wato Firaministan ƙasar, wanda za a iya cewa wannan tattaunawa ce mai matuƙar muhimmanci da kuma ganin yadda ita ƙasar ta Algeria ta yi maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar da kuma yacce take ba ta haɗin kai, musamman ma ta fuskar wato kariya, wanda za a iya cewa ta yi alƙawarin taimaka ma ƙasar ta Nijar ne ta fuskokin wato tsaro, musamman ma abin da ya shafi yin amfani da filayen jirgi ko kuma sararin samaniyar ƙasar ta domin da yake ta hazo a shigo ko kuma a farmaki ƙasar ta Nijar, wanda ƙasar ta Algeria ta alƙawarin ba za ta amince da irin wannan kutse ba da ƙasashen duniya, musamman ma su ECOWAS da kuma Faransa, wanda suke ƙoƙarin ganin afka ma ƙasar ta Nijar a kowane lokaci. Wannan dai za a iya cewa wani abu ne mai mahimmanci a wannan gaba. Taron da ya samu halartar manya-manyan wato a shugabannin ƙasar ta Algeria da kuma wato a manyan hafsoshinsu da kuma wato su kansu manyan hafsoshin ƙasar ta Nijar, Janar Tiani da kuma wato Prime Minister. Kuma an gabatar da taron ne a babban ofishin wato Prime Minister ƙasar ta Nijar, wanda za a iya cewa a yanzu haka shi ke ci gaba da gudanar da wasu ayyukan da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta mulkin soji ke gudanarwa. A gabar da kuma ƙasashen duniya ke nuna goyon bayan su na ƙin wato amincewa da ƙasar Faransa da ECOWAS su yaƙi Nijar. Za a iya cewa wata babban nasara ce ƙasar Nijar ɗin ke samu game da wannan kifar da gwamnatin Bazoum da ta yi. Sai dai kuma akwai ƙalubale da dama da ke gabanta, wato batun dai miƙa mulki. Duk da dai yana ganin cewa wa zai iya karɓar kowace irin tattaunawa domin dai kawo ƙarshen wato ire-iren waɗannan rikice-rikice, sai dai kuma a cewar su ba za su amince da Bazoum ya dawo kan kujerarsa ba. Wannan kuma shine fatan da ECOWAS ɗin ke yi da ma sauran ƙasashen duniya. Ku tabka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan zama da kuma haɗin gwiwa da wato ƙasar Algeria ke bawa ƙasar ta Nijar.